Nan take akwai mutum 20 da wani abu, amma haɗarin ya riƙa da wa'annan ainihin wato ƙauyukan ko kuma mutanen wa'annan ƙauyukan da suka zo kawo ɗauki. So muna miƙa saƙo da jaji na ta'aziyya zuwa ga mai girma gwamnan jihar Zamfara Dr. Dauda Lawal Dare da kuma al'ummar jihar Zamfara gabaki ɗaya da 'yan uwansu. Ca wanda wa'annan haɗarin ya ritsa da su, muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ji kansu. Allah ka yi masa rahama, Allah ka sa iya wahala kenan. Saboda ka yadda matsalar ta faru, an ce 'yan bindiga ne suka zo, daga nan suka yi kira junansu cewa a zo a kawo ma juna ɗauki. Saboda haka mutane sun fito, sai labari ya je wa jami'an tsaro cewa ga 'yan bindiga nan. So su kuma lokacin da suka zo kawo ɗauki, tunda ta jirgin sama ne, kaga waɗanda suka zo don su kawo ɗauki da makami, waɗanda kuma suka zo yin ɓanna da makami ta sama ne, da wuya a iya tantancewa waye ɗan bindiga, waye wanda ya zo kawo ɗauki. Sai aka saki bau, sai abin da ya faru ya faru. Wannan shi zai kai ma gaba ta biyu, abin da muka ɗauki dogon lokaci muna faɗa muku cewa ba mu yadda da yaƙi zai warware wannan matsalar ba. Kuma wallahi ku sani, a yankin nan ma dama za a ci gaba da ɗaukar jirgin sama ana kai hari da shi, da kuma ku tabbatar wannan kuskuren sai ya ci gaba da maimaituwa, sai an kuma kai hari an kashe mutanen da ba su cancanta a yi ba. Saboda sojojin nan da za fa su yaƙin nan, su ma fa ba mala'iku ba ne fa, ba fa annabawa ba ne ba. Ana iya samun daidai a cikin aikin, ana iya samun wa yana cikin abin da muka faɗa kenan lokaci bayan lokaci. Ku duba ku gani, tun daga harin da aka kai bara a Tudun Biri zuwa yanzu, hare-hare nawa aka samu waɗanda ba ka iya sani ko ka iya ji da sunan yaƙi. Yanzu kudancin Najeriya, da Allah, akwai IPOB ko babu? Akwai. Yan ta'adda ne ko ba yan ta'adda ba? Me yasa mutanen yankin da IPOB suke ba su yadda ba da sunan yaƙar al'ummar su a ɗauki jiragen yaƙi a kai musu? Mu al'ummar arewa, me yasa muka yadda a ɗauko jiragen yaƙi a kawo mana? Me yasa? So tun da dai kun yadda cewa dole sai yaƙi zai yi, to ku yadda fa sojojin nan da suke yaƙi ba fa annabawa ba ne, ba fa mala'iku ba ne ba. Wallahi tallahi, ko ka ki ko ka so, tun da dai mutane ne ke aikin, kuma wannan matsalar shine dalilin da yasa muka ce mu muna ganin wannan hanyar ba za ta warware mana matsalar mu ba. A dawo yadda Allah subhanahu wata'ala ya faɗa mana cewa sulhu mai khair. Muna ganin a zauna a tattauna yana ɗaya daga cikin hanyoyin da zai taimaka mana wajen warware wa'annan ɓangaren matsalolinmu. Saboda haka mu ba mu ce maka in ya tabbata kuskure ne, jami'an tsaro sun yi kuskure ne, amma kuma ku yadda cewa in dai za a ci gaba da sunan yaƙin, tunda ba mala'iku ba ne su, wala wannan kuskuren zai ci gaba da faruwa. Dan ba wani jami'in tsaro da zai kai hari ya kashe mutane kuma ya yadda cewa da gangan yayi, ba wanda zai yadda da wannan. Sannan abu na gaba, mai girma gwamnan jihar Kaduna ya yi kira cewa yana da kyau raguwar jihohi su dubi yadda za su warware matsalolinsu. Kun ga shi da ya zo, matakin farko shine sai kama bakinsa akan harkar tsaro, bai cika magana akan ta. To nan da ya zo ya yi ta surutu, da ka zo ka fara surutu, sai su tattaro ƙarfinsu daga wasu jihohi, sai zo su tattara ƙarfinsu a jihar ka, sai su ƙara ya matsa jihar, su ƙara kawo maka mai matsala. Sannan ko babu komai, yanzu hanyar da mu muka ɗauka muke ganin ita ce maslaha. Yanzu duk jami'an tsaron da aka ajiye da yaƙi da komai bai sa hanyar Birnin Gwari ta dawo ana binta ba, sai da muka ɗauki wannan hanya ta cewa a zo a yi sulhu, sannan hanyar nan ta dawo ana iya binta. Kaga wannan shi zai ƙara gasgata maka da maganar da Allah ya faɗa, ya ce wa sulhu me sulhu shi ya fa zama me shi ya fa zama alkhairi. Sannan mu ko yanzu iya inda muka tsaya aka ce abin ya tsaya, wallahi mun ci nasara, mun gode ma Allah. Saboda ko ba komai, da wanda ya fatawa aka rayu da wanda ya fatawa aka mutu, wallahi fatawarsu ba ɗaya bace ko a wajen Allah.
Yanzu mutane ba su sani ba, tsakanin nan Giwa da Birnin Gwari mun karɓi mutane sama da mutum 150 a hannun 'yan bindigan nan, wanda a cikinsu akwai wanda wallahi tallahi ya kai shekara 1 da wata 2 a hannunsu. Tunda abu ne wanda ya riga ya fito fili, muna iya kunna mutane su gani ko da kaɗan daga ciki don ku san bala'in da muke ciki. Malaman da suke zuwa su hura wuta, matsalar tsaron nan ba su santa ba, kuma ba su yadda ba su santa ba. Malami ne zai zo yana ce maka fasalu ahlad dhikri, amma shi bai yadda bai sani ba. Bari ga waɗanda suka sani, bari mu tambaye su ya matsalar nan take. Baran kunna ɗaya daga ciki kai ku gani.
Kai ba? Eh? Ka kai kwana nawa hannunsu? 33. Me ya samu hannunka nan? Bugu ne ya sa hannunka ya koma haka?
Dan rage speaker nan za ta
Ka kai kwana nawa hannunsu? Kai ba? Eh? Daga ina suka kamo ka?
Kai me ya samu kafa na haka?
Ka kai kwana nawa hannunsu?
Dauri ne?
Watan ka nawa? 4 a hannunsu? Kai ba? Daga ina suka kamo ka? Ka kai kwana nawa hannunsu? Me ya samu kafa kana? Da me suke bugun ka kafa ka ta zama haka?
Noma kake ko?
Kai ba kana daga cikin su? A me sunanka? Eh? Sadi ba goma. Ka kai wata nawa hannunsu?
Wata 10.
Kai hannunsu?
Ina ce maka wannan bai shekara ba.
Shi kuma kake magana Mr. Chairman. Baba, me sunanki? Me sunanki? Daga ina? A nan suka kamo ki? Kin kai kwana nawa hannunsu? Sati ɗaya? Ke ba?
Yau sati kwana 20 ba 18.
Kwanan ki 18? Me sunanki? Mari? Bayi. Ke ba? Ga kina ga yarinya, ya aka kika shiga hannunsu? Eh? A gona ka ɗauko ku tare? Kwanan ki na hannunsu? 7. Malama, ke ba?
Hadiza.
Hadiza. Kwanan ki nawa hannunsu?
Kwana 20 ba.
Daga ina suka ɗauko ki? Ke ba?
Aisha.
Eh? Kwanan ki nawa hannunsu? Nawa?
To irin wayannan mutanen wanda muka karɓo a wayannan yankunan kai tsakanin Giwa da Birnin Gwari sama da mutum 150. Dala wannan hanya ta amfani ko bace ba? Wasu an ma haƙura, kuna jin wani shekarar sa 1 da wata 2 a hannunsu. Duk abin da za a siyar don a karɓo shi a gidansu an siyar, an ma haƙura, kawai ana jiran ran da zai mutu ne. So malamai ba su san matsalar nan ba. Ku zo kuna karanta mutane fasalu ahlad dhikr, ko kuma ba ku san abu, kuma ba za ku tambayi waɗanda suka sani ba. Abinda kuka sani kadai shine ilimi, abinda ba ku sani ba wani ya sani shi ba ilimi ba ne. Na rantse maka da Allah, duk malamin da bai san matsalar nan ba ko yana magana akan ta, to daidai yake da limamin juma'a ko qawaidi bai iya ba. Ka sa shi limanci. Ita ce maganar da ke faruwa yanzu. Ƙarƙashin wannan zan ba da misali guda ɗaya, ai haƙuri saboda yanayi na lokaci. Don ba da misali guda ɗaya yanzu cikin abin da mutane ba su sani ba a wayannan yankunan namu na Kaduna kaɗai, wanda yana cikin abin da muke jinjinawa mai girma gwamnan jihar Kaduna, Sanata Malam Uba Sani, da ya yadda abu irin wayannan matakan na jihar Kaduna ta zauna lafiya. Yanzu mu ɗauki yankin Birnin Gwari kaɗai, akwai kacalloli kamar haka. Akwai kacalla Yellow Jambros. Yellow Jambros ɗin nan, tun daga ran da aka yi wa'annan alƙawuran da su har yanzu da nake muku magana, cikin abin da ya bayyana gare mu, sun yi mana alƙawura kuma har yanzu ba su saba ba. Balma hasali alƙawuran da ke wuyanmu wanda muka ɗauko nasu wanda ya shafi gwamnati, su ne muke ƙoƙarin ya za a yi a cika musu yanzu. Kuma daga ciki fa alƙawari mafi girma, kakka ɗauka wai suna maganan kuɗi gwamnati za ta ba su kokar, a'a, akwai ƴan uwansu da aka kama Kuma in na ce maka 'yan uwansu, ba ina nufin wai 'yan bindiga ba, a'a, Fulani ne waɗanda ba su laifin komai ba aka kamo su aka zo aka tsare saboda Fulani ne. Daga cikin condition ɗin na sulhu sai suka ce tun da su sun ba da wannan adadin na mutane, akwai mutanensu da aka kama waɗanda ba laifi suka yi ba, suna buƙatar a sako su. Da Allah, wannan laifi ne a dokar ƙasa da dokar Allah? A ina aka ce a hukunta wani da laifin wani? To wannan fa shine yanzu alƙawarin da ke kanmu babba ba wanda muka ɗauko. To akwai Yellow Jambros, akwai Bingil, akwai Kaduna, akwai Haruna, akwai Masta, akwai Ciyaman, akwai Bege Bagure, akwai Malam Ali, akwai Ana Ruwa, akwai Sale, akwai Mudi, akwai Mai Malfa, akwai Alhaji Kada, akwai Awwalu, akwai Bahagu, akwai Alhaji Ridwan, akwai Mai Martaba, akwai Hana Kewa, akwai Ɗan Rani, akwai Giyo, akwai Rasu Dogo Mai Rasha. Wannan fa kacalloli ne a yanki ɗaya ba. Yaushe za ka ƙara wannan rigimar? Yaushe za ka ƙare ta? Wannan fa na faɗa maka yanki ɗaya kafin mu bannan yankin a tafi Giwa fa. So wannan shine kiran da mu muke. Saboda haka mu muna ganin cewa wallahi yaƙi ba zai warware matsalar nan ba, sulhu shi. Sannan ba ku san dalili babba ba. A nan ne nake jinjina ma Dr. Ahmad Gumi, Allah ya saka mai da alkhairi. Maganar da ya faɗa a baya, ya ce mutanen nan in ba an yi amfani da addini ba, wallahi matsalar su ba za ta gyara ba. Kar ku ɗauka ko wani ƙarfi muka je da shi. Wannan maganganun da muke a majalisin karatu kana kallon su ba komai ba, mu ce Allah ya ce, Annabi ya ce, shine saƙon yake zuwa musu. Shi ke sa kuma su zo su taru a gaban mu su zauna. Ka ga mutumin da sunansa ake ji ana jin tsoronsa, amma ku haɗu da shi bai ma iya baka hannu saboda yana jin nauyinka, saboda ka faɗa mai maganar Allah da maganar manzon Allah da ya fahimci gaskiya ka faɗa mai ba son zuciya a ciki. To in ba mu tashi an yi amfani da addini ba, yanzu da suka yadda abin da suke kuskure ne, ba ƙasa suke so su kafa ba, ba wani addini suke so su kafa ba. Akwai 'yan Ansaru a dajin nan, aƙidar su aƙida ce ta Boko Haram. Suna nan suna barbarar tunanin duk waɗannan kacallolin da na faɗa muku, ya za su cire su daga wannan aƙidar su saka su su zama 'yan Boko Haram. Dan Allah, kuna ganin ya dace da hikima yanzu da suke yin abu sun yadda abin ba daidai ba ne, mu bari a ɗibe su a zuba su cikin aƙidar da sai sun dawo suna ganin ma in sun kashe mutum lada Allah zai ba su? Eh, to wannan fa shine halin da muke ciki a yanzu. To da haka duk wani mutum da zai zo yana maganan arewa waya za a yi ta ci gaba, kai yanzu baka san riskin da muke ɗauka ba, ba dan komai ba shine dan ku zauna lafiya, dan al'umman nan da yankin nan ta zauna lafiya. Baka san riskin da muke ɗauka ba, kai kana zaune baka sani ba. Saboda haka mu muna kira, muna ƙara kira cewa shine wannan hanyar da aka ɗauka, wallahi tallahi yana daga cikin hanyoyin da mu ko yanzu a ce Allah ya amfani da kai a rage wata ɓanna ko a samu wani sauƙi gwargwadon abin da Allah ya tsayar da abin, ka gode ma Allah. Saboda haka mu manufar mu ya za a yi a kau da matsalar nan duka. In Allah ya shiga lamarin an kawar shi kenan. Ko yaya ne dai, mu dai mun iya ƙoƙarin mu akan wannan matsalar. Kuma fatawar wanda saboda ita wasu mutane suka rayu ba za ta taɓa zama ɗaya da saboda fatawar wani mutane suka mutu ba, ba zai taɓa zama ɗaya ba. Magana ta kusa da ƙarshe da zan yi, maganan gwamnan jihar Katsina, shi ma na masa uzuri, Dr. Umar Raɗa. Akwai wata fira da aka yi da shi, ya ce daga cikin dalilan da ya sa ba zai yi sulhu da 'yan ta'adda ba a jiharsa, malaman jihar sun haɗu an haɗe kai da sarakuna, sun ce ya ce idan suna so a yi, shi zai jagoranci a yi. Da malaman da sarakunan sun haɗu sun ce ba sa so, kuma ba su kawo wa mutanen Katsina wata mafitar ba. Tunda ko kwanan nan kun ji ai su 'yan community watch ɗin sun fita sun je wani ƙauye an kashe sama da mutum 20 a cikinsu. Based on wannan, gaskiyar magana ina wa shi gwamnan jihar Katsina uzuri, kuma ina masa addu'a ta fatan alkhairi. Dalili kuwa, kana ɗan siyasa, duk abin da malamai a jiha suka haɗe kansu da sarakuna suka ce ba sa so.
Dan Allah, kai zaka zo ka ɗauko abin da malamai da sarakuna suka ce ba sa so? Eh, kaga dole mu masa uzuri a wannan ɓangaren. A wannan ɓangaren na masa uzuri gaskiya, amma ina da shawara. Shawara ta shine, na farko, a tambayi waɗannan malaman da suka ce ba za a yi sulhu da ɗan ta'adda ba da ma'anan ya kashe mutum, a tambaye su, shin ana iya sulhu da Bayahude ko ba a yi? A'a, su za su ba da tambaya, saboda ƙarshen ta'addanci a doron ƙasa wanda zai kama annabin Allah ya kashe. A tarihin Yahudu akwai wannan ko babu? Ana iya yin sulhu da su ko ba a yi? Su ba da amsa. Ɗaya kenan. Abu na biyu da suka ce ba su yadda a yi sulhu ba, ni ina ganin abin da ya kamata a yi da malaman da sarakunan, ya kamata a ba su kwamandojin yaƙin ne su jagoranci yaƙin. Bai kamata ba su ce ba sa so kuma ba su nemo wata hanya ba, sannan kuma suna zaune a ina? Ya kamata duk wanda ya ce bai so kuma bai nemo ma al'umma wata hanya ba, ya kamata ya zamanto in yaƙi ya ce sai an yi, wallahi ba a gida ya kamata ya zauna ba. Saboda haka, mai girma gwamna, ya kamata ka nemo su kasa su zama kwamandojin yaƙin nan. Ko ba gaskiya ba? Ni wallahi ni shine shawara ta. Eh, sannan daga ƙarshe muna maka addu'a da fatan alkhairi, tunda mun fahimci asalin wannan ba buƙatar ka bace, buƙatar wasu wa. To muna roƙon Allah ya riƙo da hannunka, ya ɗora ka akan abin da yake shine daidai. Allah kuma ya tsare maka gwamnatinka. Allah ya sa yadda ka shiga lafiya a gama lafiya. Abin da zai zama alkhairi gare ka a gwamnatinka, ko shi ke nesa, Allah ya kawo maka shi kusa. Wanda zai zama matsala ko yana ciki, Allah kai waje da shi. Wannan shine abin da za mu faɗa akan maganar sako yau akan abin da ya shafi wannan matsalar. Wa bi hadzal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Daga ƙarshe, gobe idan Allah subhanahu wata'ala ya kai mu, karatun da muke yi a Dan Fodiyo babu karatun, amma akwai Dr. Ahmad zai gabatar, Dr. Ahmad Gumi zai gabatar da muhadara a wannan masallacin a daidai lokacin da muke karatu. Tana da taken halin da musulmi ke ciki a ƙarshen zamani. Saboda haka kaga ko ba za mu yi karatu, wanda da Allah ya bashi damar zai je goban, to da Allah ya yi ƙoƙari, tunda za a tattauna abin da yake da alaka da musulunci ne gabaki ɗaya. Allah ya sa mu dace. Abin da muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.